أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Ɗan uwa mai sauraro, wannan jawabi namu kira ce a matsayin buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnatin tarayya, wadda gwamnati ce yanzu ta tashi daga arewacin Najeriya ta je kudancin Najeriya. Kafin in fara kira zuwa ga wannan gwamnati da kuma shawarwari ga wannan gwamnati, zan so in ɗan yi bayani akan abin da ake nufi da demokradiyya. Demokradiyya ana fassara ta ne a matsayin gwamnatin mutane zuwa ga mutane. Kenan gwamnatin ta mutane ne. In aka ce mutane aka yi shiru, ana nufin kowa da kowa ya shiga ciki, matuƙar dai ya amsa sunansa na mutum. Kenan ba gwamnatin wasu mutane zuwa ga mutane ba. In har aka ce za a ɗabbaƙa bayani da definition da ta'arifi na wannan ma'anar kalma ta siyasa ko kuma ta demokradiyya, in har za a ɗabbaƙa, ba na jin za a zalunci wasu. Ko da za a yi zaluncin, to ba mai tsanani ba. To amma abin haushi, abin takaici, hatta ta'arifi da definition na wannan siyasa sai da aka bar shi a bayan baya, sai da aka yi tawaye ma wannan definition na siyasa ko demokradiyya. Don haka ne muke cewa muna kira zuwa ga wannan sabuwar gwamnati wacce ta tashi daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya. Muna kira zuwa gare ta da ta san cewa akwai ƙalubale masu yawa a tattare da ita. Akwai ƙalubale na tsaro, akwai ƙalubale na taɓarɓarewan ilimi, akwai ƙalubale na haɓaka ainihin wato noma da abubuwa masu matuƙar matuƙar amfani waɗanda ba a ambace su ba. Saboda haka muke kira da a matakin farko a magance wannan abubuwa ne waɗanda suka shafi dukkan al'umma. Sannan wannan gwamnati da ta shuɗe, akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa a kanta. Sakamakon wasu suna ganin gwamnatin ma ba a yi da su ba. Wasu kuma ai ya wuce nan, ba maganan ba a yi gwamnati da su ba ne. Gwamnatin ma ta cusguna musu, ta munanta musu, ta ma zalunce su. Akwai yiwuwar wannan gwamnati ta iya aikata abin da wancan gwamnati ba ta aikata ba na daidaito tsakanin al'umma. Akwai yiwuwar haka. Domin me? Domin wadda yanzu zai jagoranci wannan gwamnati, a matakin farko a gidansa akwai waɗanda ba ma addininsa suke bi ba. Wannan yana nunawa cewa tun da ya samu faɗin ƙirjin iya zama da wanda baya bin addininsa, to muna kyautata zaton zai iya zama da wadda kuma addininsa yake bi, ko da mazhabansa sun saɓa da shi. Sannan bisa la'akari da adadin jama'ar da suka zaɓi wannan gwamnati daga yankin arewa suke, wannan ɗin abin la'akari ne. Kenan za ka iya cewa ba don ƙuri'ar 'yan arewa ba, wannan gwamnati ba za ta kai ga haye tudun na tsira ba. Wannan ɗin yana nuni akan cewa lallai mutane Yanzu suna neman wadda zai kwatanta adalci ne, ba suna la'akari ne da yankinsu ba, don inda sun yi la'akari da yankinsu da yanzu ba wannan batun ake ba. Don haka muna kira da babban murya akan cewa wannan gwamnati idan ta samu wakili a 'yan Izala, to a samo wakili a 'yan ɗarika, a samo wakili a 'yan Shi'a, a samo wakili a 'yan ƙur'aniyun, dukkan ɓangarori da Kiristoci su ma a neme su ya zamo akwai wakilinsu. Ta hanyar haka ne abubuwa da dama za su daidaita kamar yadda muka ga wasu ƙasashen suke yi. Ta hanyar aikata haka ne muke ganin idan an yi to za a kai ga cin nasara. Lallai muna buƙatar adalci. Ba muna buƙata ne wannan gwamnatin ta fifita mu, ta ɗaukaka mu sama da wani ba. A'a, amma cewa muke yi kada ta ɗauke mu a matsayin na biyu, alhali ta ɗauki wasu a matsayin na farko. Domin wallahi al'azim dukkan gwamnatin da kaga ta kai ga cin nasara, to akwai mutanen da dukkan ɓangarori suka taru suka zaɓe ta. In ba haka ba, ba za a kai ga cin nasara ba. Sannan a ƙa'ida ta demokradiyya, ko da mutum bai zaɓe ka ba, baka da hakkin musguna masa ko cutar da shi da abin da ya kama da wannan. A gefe guda, bayan mun yi wannan kira zuwa ga gwamnatin tarayya, muna kira kuma zuwa ga wasu jihohi, musamman jihohi kamar Kaduna da Kano, saboda waɗannan jihohi akwai matsaloli da suka faru a ciki. Waɗannan matsaloli idan ba a gyara su ba, to kar a yi tsammanin cewa wai an guje wa matsala, bal zai zamo ma an ci gaba da tafiya ne cikin matsaloli, wala Allah ma matsalolin su fi yadda da suke. A waɗannan garuruwa akwai ɓangarorin jama'a da al'umma da suke ganin gwamnatin da ta shuɗe ba ta musu adalci ba. Abin a yi la'akari ne, wala Allah ya zamo a wani ɓangare, in ma ana ganin akwai ɓangaren da gwamnati take da gaskiya, to wala Allah a wasu ɓangarorin da dama dole kuma su ne suke da gaskiya. Sannan gwamnatin nan tunda ta mutane ne, ya kamata ne ta yi hidima ga mutane ɗin. Idan gwamnati ta zamo ba ta zo ne don ta yi hidima ga al'umma ba, to lallai fa akwai matsala. Lallai fa ba ta cancanci a kira ta da demokradiyya ba, sai dai a kira ta da me? Diktatoriya, wato kama karya. Kuma hakan yana nuna cin amana ne hatta ga demokradiyya ɗin. Don haka ne muke kira, muke ƙara kira da kuma babban murya tare da kyautata zato ga ita wannan gwamnati wacce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai jagorance ta. A ƙarshe muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna da adalci cikin wannan ƙasa tamu, sannan ya kawo albarka, sannan ya kawo ɗaukaka da ci gaba ga wannan ƙasa tamu wacce ita uwa ce gare mu. Ba ma da wata ƙasa wacce ta kai ta, balle ma mu samu wata ƙasa wacce ta fita. A ƙarshe ina cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Rahmatullah.